Saurare, kuna tare da Kwankwasiya Reporters TV. Yau mun baƙunci Dr. Yunusa Dangwani. Yallaɓai, ko za ka iya bamu ka ƙara mana haske game da abubuwan da ya faru yau a kotu?
Ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau wannan rana ta Laraba mun sake dawowa kotu sauraron zaɓe da aka yi na gwamna a jihar Kano, kamar yadda kotu ta umarta yau a dawo. Kuma wannan rana ce da lauyoyi masu wakiltar Abdullahi Umar Ganduje ya kamata su ci gaba da ba da shaidunsu. Yau mun zo da safe domin ci gaba da wannan sauraron kara da ake yi, amma su lauyoyin Abdullahi Umar Ganduje sun roƙi kotu ta ɗan ɗaga musu a basu 'yan awoyi zuwa ƙarfe 2:30 saboda su gama shiri ba na gabatar da takardu da shaidu da za su bayar. Saboda haka an samu hutu sai wajen ƙarfe 3 aka dawo. Bayan an dawo, kotu ta ba su dama su gabatar da shaidu. A nan suka ce takardu za su fara gabatarwa, kuma sun fara gabatar da takardu na zaɓe da aka yi na 23 ga wata na ƙananan hukumomi, wadda ba a kammala ba, kuma kotu ta ɗaga zaman nan sai zuwa gobe da safe za a ci gaba domin sauraron karɓar wannan takardu da kuma sauraron shaidun sun Allah da gobe.
Ko kun san me dalilin ɗaga wannan zaman da aka yi zuwa ƙarfe 3?
To ai sun nuna cewa ba su shirya ba ne, ba su gama shiri ba, amma shine mai ashara ta ce to za ta iya ba su ne zuwa ƙarfe 2:30 domin a dawo. To shi yasa aka dawo kuma aka ci gaba, aka saurari suka fara gabatar da takardun su.
Ba kwa tunanin shirin su zai iya rubuta duka shaidun da kuka gabatar?
To ai wato in kika ji mutum yana tsoron kokawa, to ina ganin bai shirya ba. Mu muka kai karan nan, ba su suka kai mu ba. Don ko da ba mu shirya ba kuma da ba gaskiya da mu kai karar ba. Mu a shirye muke a kowane lokaci, kowane irin shaidu ne su kawo mana, mu daidai muke da su. Ai babban shaidar mu na farko shine Allah subhanahu wataala, sai kuma al'ummar jihar Kano da mutanen Najeriya gaba ɗaya. Kuma kowa ya ga irin shaidun da muka kawo, ba na jin akwai wata shaida da zai zo ya ruguza shaidar da muka kawo a wannan.
Insha Allah. Insha Allah.